Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi. Yau nawa ga wata ne? 27 ga watan Oktoba ne aiko, a shekara ta 2022. Yau Allah ya ƙaddarta wannan abin da ake ta ƙoƙari a ga ya faru, Allah ya farar da shi yau. Shine mu fara zama a cikin tsari na ci gaba da tattauna lamuran da suka shafi tarihin Arewa, ƙasar Hausa da maƙotanta, da kuma tattauna makoma Arewa a siyasance, siyasar ta addini da siyasa ta da ake kira dimokuraɗiyya. Har ma zai yiwu mu dinga shigar da siyasoshi da suka shafi siyasoshi na tattalin arzikinmu. To, abin da muke fata kuma masu roƙon a ci gaba da wannan zama shine don mu cirewa kawunanmu ƙwaƙaniya daga ido. Shine ƙwaƙaniya, shine wato kwantsa daga ido, kwantsa irin wadda take zama kamar yana a kwance akan ido. Shine ƙwaƙaniya da Hausa. Ba kwantsa ba kawai, ba kuma yana ba, amma kwantsa ce da take kwantawa akan ido ta zama kamar yana. Shine. Shi kuma wannan daban, wannan abin da ake kira wanda ake, to yana wanda ake cirewa kuma wannan daban. Shi wannan yana matsayin ciwo ne, yakan shiga ya zauna har abada, amma shi wannan yakan zauna na wani lokaci ne ya hana ka ganin abin da ya kamata ka gani na wani lokaci. To, ku bari dai mu shiga abin da ya kamata. To, mu cirewa kawunanmu ƙwaƙaniya daga zuciya da ƙwaƙaniya daga ido. Mun samu kawunanmu a cikin halin da muka samu kanmu, kuma babu dalilin da Arewa za ta samu kanta cikin halin da muke ciki a yau. Domin a tarihin zaman ƙasan nan, Arewa kaɗai Allah ya yi wa sutura tun daga shekaru kusan dubbai zuwa lokacin da Bature ya zo cikinmu. Mu ne kaɗai Allah ya mana arzikin muke da shugabanci, muke da magabata a kowane ɓangare. Tun kafin addinin Musulunci ya zo cikinmu, Allah ya yi mana arziki muna da tsari na shugabanci duk da ba mu da ilimi a wannan ƙasa ta Arewa. Allah da rahamarsa a ɓangaren arewa maso gabar, addinin Musulunci ya zo ya wanzu fiye da kusan shekara 1,100 da wani abu kenan. Addinin Musulunci ya daɗe a daular Gazargamu ƙwarai da gaske, don sai da shekara kusan 500 sannan ya zo ƙasar Hausa. To, alhamdulillahi, mu a kanmu ƙasar Hausan yau ga Musulunci shekara 600 da wurin 66 yau zuwa da 67. Lokacin da ake samun addinin nan ana da tsari na shugabanci a kowane mataki. Kar arewa ta tsakiya, amin, arewa ta yamma maso yamma ta ji labari. Haka arewa maso gabas ɗin, daular Gazargamu. Ba wai shugabanci na ƙasa ko shugabanci na sarauta ko shugabanci na hakimci ko shugabanci na dagatanci ko shugabanci na mai unguwanci ba, ko kuwa a gabar can ba wai shugabanci na mai ba, ba shugabanci na ajiya ba, ba shugabanci na lawan ba, ba shugabanci na bulama ba. Baki ɗayanmu muna da tsari, hatta shugabanci a gidajenmu. Kowane gida, bayan shugabancin da ake da su, ba wai uba galibi shine yake zama shugaba a gida ba, ba lalle ba ne.
Za ka iya haɗa gidaje uku, huɗu wanda suke da nasaba da juna, jininsu ɗaya. To mafi girmansu a shekaru shine za ka ga yake sarrafa dukkan iyalin da suke waɗannan gidaje, a ƙarƙashinsa ake. Ba kuma wai ayyanawa suke wani kai ne shugabanmu ba, a'a, zamantakewa ce take gina haka kurum. Za ka taso za ka ga mahaifinka yana da wa, ga gidansa can da 'ya'yansa. To wannan yayan idan yana da ƙanne, su ma suna da gidajensu kuma suna da mata da 'ya'yansu. Za ka ga baki ɗayan waɗannan gidajen wancan gida ake bi, nan ne alƙibla, saboda shi ne babba a cikin zuriya ɗin. Ballantana kuma a ce ana da wanda shi ne a matsayin kaka. A wannan tsari muke. To ba wannan tsari ba ma. Za ka samu gida 20, 30 a unguwa ko ku a abun da za a ce yanki guda. Na ce yanki guda, misali kamar mu a cikin Kano da muke da unguwanni. Ka ce ka haɗa unguwa, za ka samu wani babban malamin Alƙur'ani. Za ka samu malamin Alƙur'ani nan kusan mafi yawan yara da suke wannan yanki a makarantar suke yin karatu, suke tasowa, suke buɗe ido da karatun Alƙur'ani. To wannan malamin Alƙur'ani da kake gani, wanda suke ake turo 'ya'yan jama'ar da suke wannan yanki wurinsa. Tsarin zamantakewar ƙasar Hausa na shekara duk bai fi 50 ma haka yake, kai bai kai 50 ba, don har mu kanmu sanda muke makarantun allon haka tsarin yake. Za ka samu wannan malami alaramma ko wane ne da yake malamin makarantar allo da al'umma ke turo 'ya'yansu, sai ka ga duk 'ya'yan da suke zuwa makarantar ka sami gida 20, kuma wani a kusa da malamin, wasu wani nesa. To wannan malami da kake gani har yau kuma a tsarin zamantakewar ƙasa Hausa da ya gabata kuma za ka ga shi ne kuma wanda yake jagora na halitta, wato halittar tsarin zamantakewar ya mai da shi kuma shi ne makoma majingina, abin da Bature ke kira mentor, mentor da turancin Najeriya ko mentor da turanci mai ƙaƙe. Shi ne ake mayarwa kamar matsayin mentor ko mentor ɗin. Mentor a ma'ana za ka ga in aure za a yi a gidajen da waɗannan mutane ke kawo 'ya'yansu makarantarsa, ko aure za a yi, za ka ga shi ake tuntuɓa shawara. Banda wancan shugaba na wannan zuriya, za ka samu mutum yana shugabantar gidaje uku ko huɗu saboda ƙannansa ne ko 'ya'yansa ne, kuma su ma duk da 'ya'yansu. To su ɗin kuma gaba ɗaya idan akwai wani malami, za ka samu duk waɗannan irin zuriya kuma suna da wani malami, in ma na ƙur'ani ɗin ko kuma na ilimi. Idan ya shafi misali a ce suna riko da ɗariƙar Ƙadiriya ko Ƙarusiya ko Tijjaniya, to muƙaddamin babansu ko kakansu kuma za ka ga shi ne shugaban kuma da suke zaman musu, wato mentor na rayuwa da Bature ke faɗa. Ma'ana in suna za a yi ko ɗaurin aure ko mutuwa aka yi, kai wani lokaci ma hatta yanka na wato layya, shi zai zo ko ya turo wani ya yanka. To wannan yasa duk abin da ya faru a wannan zuriyar shi ake fara tuntuɓa shawara ko kuma ake neman ya yanke abin da za a yi. Duk al'ummar ƙasar Hausa da haka take. Tana da wani malami da ta jingina da shi, wanda shi ne misali an samu wata rashin jituwa a cikin iyali ɗin, mahaifin ya kasa shawo kanta, to shi kansa mahaifin zai yana da yayansa. Kafin fitinar ta kai wurin yayan, shi ma shi mai gidan shi zai iya ƙoƙarinsa in matsala ce ta faru tsakanin 'ya'yansa ko kuma 'ya'yan nasa na da aure, fita fitina ta faru a tsakanin miji da mata 'ya'yansa, to uban shi zai yi ƙoƙari, in ya kasa ne zai ɗaga ita fa wurin na sama da shi yayansa. Kafin ya je wurin yayan nasa fa abin mai wahala ne sosai. To galibi idan fitina ta haifu a wurin uba ya ce zai kai wurin yayansa, to fa za ka ga wato zuriyar ta shiga cikin wani hali, tana tsoro, wato har lamari ya lalace ya kai sai ya je wurin na gaba.
To shi ma fa in abin ya fi ƙarfinsa, sannan ne ake tunanin a je wurin mentor ɗin, shine ko malaminsu na Alƙur'ani wanda duk zuriyar a gida a makarantar suke karatun Alƙur'ani, ko kuma malaminsu dai da suka jingina da shi. In kuma masu ɗariƙa ne, muƙaddiminsu shine malamin da zuriyar take ƙarƙashinsa. To sai fitina ta kai ta kawo ne har take kaiwa ta kai wurin shi wannan muƙaddimi ko malami wanda yake matsayin mentor, majinginar wannan zuriya ɗin. A wannan tsari ƙasar Hausa take. Wannan ya sa alƙali bai da aikin yi a wancan shekaru, ballantana ɗan sanda ya zo ya kama mutum, saboda duk fitina tana da matakai. Kafin ma in ta ma fi ƙarfin shi kansa mentor ɗin ne, to sannan ne za a ce a je a sa mai unguwa a cikin magana. Babu ruwan ƙasar Hausa a lokacin da ƙasar Gazargamu, babu abin da ya dame su da wani wai ɗan sanda ko wani alƙali. A wannan tsarin ake tafiya. To wannan tsari me yasa ya ginu haka? Saboda al'umma ce guda ɗaya wadda ta san mafitarta, take kuma zaune a tsarin mafitar tata. Shi yasa ba fitina a wancan lokaci. Ba ka jin kaza, ba ka jin kaza da ake faɗan nan, ga wani baƙo ya zo ba a san daga yadda yake ba. A wancan tsari babu shi, ba zai yiwu ba. Duk wanda ya shigo an san shi, duk wanda ya fita an san shi. Ba ka da ikon ma ka shigo dole a ƙasar Hausa da ƙasar Gazargamu da ta gabata a jiya. Na ce ƙasar Hausa fa, ina yin magana baki ɗayanmu da muka shigo, baki ɗayanmu mu Hausa da maƙotanmu da duk wanda suke tare da mu. Na ce Gazargamu su ma haka. Ina yin magana da ka wuce Azare, na ce ƙasar Hausa daga Azare da abin har ba ma Azare ba, abin zai kai har kusan, ai za ka kai shi ma har wato Dambam. Ka wuce Azare ka je Dambam, za ka wuce Dambam ma har ka je daidai iyakar Potiskum ɗin nan. Wannan gari mai ake ce da shi ne wanda in ka wuce Damagun, ka wuce Dambam sai shi. To da ka shiga Potiskum kuma a tsari na jiya ka shiga lardin Gazargamu, domin tsarin su kuma na Gazargamawa ne. To a wannan tsari muke tafiya. Za ka samu kowa yana da wanda yake jagoransa. To a wannan tsari ba ruwanmu da ɗan sanda, babu ruwanmu da alƙali, domin duk girman fitina tana da matakai. Mai gidan in ya kasa zai je wurin yin uwa yayansa. Kafin ta je wurin yayan za ta yi wahala. In fitina ta faru a gidansa tsakanin 'ya'yansa ko tsakanin ma 'ya'yansa da matansu, shi ana tsoron ma magana ta kai kansa. To in ta kai har ta wuce tasa, shine zai kai wa na sama da shi. Idan mahaifinsa na da rai, kafin ma mahaifin yayansa tukunna, sannan ta je wurin mahaifin. In ta fi ƙarfin mahaifin, shine wane ne malamin da ake jingina da shi. Duk ƙasar Hausa babu wani gida wanda bai da malamin da ya jingina da shi a matsayin shi ne jagoransu. Shi zai zo ya raɗa musu suna, shi zai zo ya ɗaura musu aure, shi ne in an yi mutuwa zai zo, idan kallai shi zai zo. A wannan tsarin ake tafiya. Don haka baka isa ka shigo ƙasar Hausa ba sai da ta ƙofa. Haka ƙasar Gazargamu take, ita ma baka isa ka shigo ba sai ta ƙofa. Ma'ana sai mai unguwa ya san shigowarka, kuma me ya shigo da kai, a wani gida za ka zauna, me a dangantaka ka. A wannan tsari ake tafiya. Wannan ya sa ba za ka iya jin wata magana wato ta wani laifi ba, wane ya yi sata, wane ya yi kaza, ba za ka ji wannan ba. In ma an samu wanda yake da irin waɗannan halaye, kafin ya fita an maganta, saboda akwai matakai a cikin gidansu da za a tarbiyyantar da shi. Wanda ya yi irin wannan ɗan hali yana tsoron mahaifinsa ya je, in mahaifinsa ya je ya shiga uku, to iyakar tsoronsa kar yayan mahaifinsa ya ji, ballantana mahaifin mahaifinsa, ballantana a ce magana ɗungurungum ta kai wurin jagoransu, malamin da gidan yake ƙarƙashinsa. Abin da nake faɗa, babu wani gida wanda a wannan lokaci kafin zuwan addinin zamanin nan da ya zo, zuwan musulunci da ilimin zamanin nan ya zo, ba wani gida da za ka je a ƙasar Gazargamu ko ƙasar Hausa, ina nufin har Yola, da bai da mentor da yake dogara, yake jingina da shi. To yau tsari ya zo wanda ake kiransa na wayewa, ilimin boko.
Tsari ya zo na wayewa na shi kansa musuluncin na zamani, ga halin da muka samu kanmu. Kun ga a wancan lokaci abin da muke kiran kawunanmu shine don za ka iya tafiya da ta kilomita 2 ma baka samu masallaci ba. In ka samu masallaci a nan, sai ka yi tafiyar kilomita 2 baka samu wani masallacin ba. To wa'annan al'umma da suke tsakanin waɗannan wuri na kilomita 2, a wannan masallaci nasu da ake kira na gargajiya, a nan suke yin sallarsu. Sallar irin ta gargajiya ta jiya, wanda babu wani abu da aka yi wannan mutum masallaci banda Allah da bauta masa. Bai da wani tsari na tunanin cewa wannan masallacin nasa daban ne ko shi ne na musulunci ko ba na musulunci ba. Duk wanda ya gani a masallaci, babu abin da ya kai sai sallah. Sannan ka samu sahu 10 a masallaci, dukka zukatansu babu wani mai gilli, mai zagin wani ko mai faɗa da wani. Gashi a sahu suke, kamar yadda ke faruwa a yanzu, za ka lissafa sahu 10, dukka zuciyarsu a rarraba take. Kawai sallar ce ta haɗa su. Tahsibuhum jami'a da Alƙur'ani yake faɗa, tahsibuhum jami'a, za ka yi zaton a haɗe suke, amma hum shatta, a rarraba suke a haƙiƙa. Tsarin sallar da ya gabata ba haka yake ba. Tsarin masallatai da ya gabata ba haka yake ba. Tsarin gudanarwa ba haka yake ba. To kilomita 2n nan, ballanta za ka samu masallacin Juma'a ƙwaya ɗaya, za ka yi tafiya kilomita 7 gabar, kilomita yamma, kilomita 7 kudu, kilomita 7 arewa, masallacin Juma'a ɗaya ne, kuma duk a nan ake asuwa a haɗu. Kuma za ka samu kusan fiye da kashi 60 ko 70 ma na masu zuwa sallar zuciyoyinsu a haɗe yake, babu gilli, babu kaza, ba kaza, ba kaza. A wannan tsari musuluncin zamani ya zo ya same mu, a wannan tsari karatun zamani ya zo ya same mu. Shine abin da nake faɗa, babu ilimi a lokacin. Masallaci ka tafi kilomita 2 ko 3 kafin ka samu wani, ballantana makarantar da ake kira ta Islamiyya. Kullum ai ina gaya muku haƙiƙar tarihi na haƙiƙa na gaskiya. Waccan makaranta da ake ce mata Nurul Haq a yau, ta Malam Aminu Kano, ita ce Islamiyya ta zaure, ba Islamiyya mai aji ba. Ita ce ta farko a arewacin Najeriya kaf. Wancan shashanci da ake sawa na Abubakar Imam, ana wani hira da shi, shine ya yi makarantar farko, ƙarya ne, ƙarya ne. Makarantar Malam Aminu Kano ita ce makarantar Islamiyya ta farko. Ta Abubakar Imam ita ce ta farko a jaridance, saboda shi yana cikin gwamnati. A jaridance duniya za ta iya sanin abin da yake ciki. Amma Nurul Haƙƙa ta yau, ta Sudawa, ta Malam Aminu Kano, ita ce makarantar Islamiyya ta farko ta zaure. A aji kuma makarantar Malam Kabara ita ce makaranta mai zaman kanta da aka yi tsari da yunifom ta farko mai zaman kanta a duk Afirka ta Yamma ma, ta Malam Kabara. Sauraka babu ilimin, amma akwai ƙarfin imanin, akwai ƙarfin tsoron Allah, babu saɓo, ba kaza, ba kaza, ba kaza, lafiya ake zaune. Duk kuma wanda ka taɓa ya san kansa, saboda kowane gida ya san wani gida ne ɗan uwansa a unguwarsu da wajen unguwarsu da ƙauyen da yake garinsu da ƙauyen ma da yake jiharsu da kaza, sun san junansu. Sannan sun san ta inda suka fito. Ba su yi karatun boko ba, ba wayayyun ba ne, mazansu da matansu ba su da wayewar. Kuma addinin ma na musuluncin ba na zamani suke ba, ƙidahuman ne, 'yan gargajiyan ne, amma za ka samu kowa ya san daga inda ya fito. Dan ya san ubansa, ya san uban ubansa, ya san uban uban ubansa. Saboda tsarin a da shine duk sallah ƙarama da duk sallah babba kowa zai zaga wurin 'yan uwansa. Yawon sallah da ake faɗa ba yawo ne wanda ake yin shi ta ci barkatai irin na yau ba. Tsari ne wanda ake yin sa, kowa zai tafi gidan ƙanwar babarsa, ƙanin babansa, in sun kai su 100. Shi sa kwanan ake yin yawon sallar kwana 2, saboda duk inda suke a zaga su, su ma wa'ancan su zo gidansu, su zo gidan ku, ku je gidansu. Haka duk 'Ya'yanka wato sun taso a tarbiyyar sun san jininsu, sun san kininsu, sun san duk inda suke, sun san wane ɗan uwan babansu ne, wacce 'yan uwan babansu ce, wane ɗan kaza ne. Har akwai waɗanda ma dangantaka ce ta abota, ta zumunci, 'ya'yanka sun sani. Ana koyar da su a aikace ranar sallah babba da sallah ƙarama. Haka kuma in wani lamari ya taso a gidanku, za su zo kuma za ku ji. A wannan tsari waɗannan jahilai 'yan gargajiya da ba su san Allah ba, ba su da wayewar addini, ba su je makarantar boko, ba su da diploma, ba su da NCE, ba su da shaidar NCE, ba su da shaidar digiri, ballantana digiri na ɗaya, na biyu, ballantana na uku, ballantana ma mutum ya kai a ilimce wahdahu la sharika lahu, ba su da wannan. Amma Allah na nan, annabi na nan, zaman lafiya na nan, wayewa da sanin juna na nan, rashin zaluntar juna na nan, rashin cutar juna na nan, ba kwafar juna, ɗan kowa kowa zai iya tarbiyyar. A wannan tsari muke. Ba abin da yake tashi kai wurin alƙali. Kafin ka ga lamari ya kai wurin alƙali, a ce an ka mutum ma an kai shi wurin mai unguwa, to tsinanne ne a unguwa. Wato sharrinsa da laifinsa ya wuce mahaifinsa, ya wuce yayan mahaifinsa, ya wuce mentor ɗinsu, malamin da suka jingina da shi, har lamari ya lalace ya kai wurin mai unguwa, to wannan Allah tsine masa albarka. In mace ce ma akan aure, to sai a ce Allah tsine mata albarka. Ballantana a ce ya tashi ya kai wurin dagaci. Haka muke a cikin tsarinmu. Ba mu da ilimin, ba mu da ABC din, ba mu da digirin. Haka waɗannan mutane da aka kira 'yan gargajiya suke. To waɗannan 'yan gargajiya, wani babban lamari da zan gaya muku, waɗannan malamai wanda ba su tara nahau ba, ba su haddace hadisai kaza ba, ba za su ce ma ƙala ƙara hadisi duba shafi kaza ba, a'a, ɗan ƙaramin karatun nasu na Ahadari, da wannan tsari na ƙanƙanin karatun nasu na Ahadari. Amma yanzu je ka ka duba Bakandamiya, ku mutanen wannan haɗaka da kuke ku ne kuka sa a yi wannan shiri da nake ba da shawara, ko da ban yake ban tsallako kan wannan magana ba, ku Warurism ɗin, dan ina ba da shawara ku ɗau sunan wannan Warurism ɗin. To ina roƙon ku, ku a ƙarƙashin wannan tsari na Warurism ɗin, ina roƙon ku ku nemo Bakandamiya duk inda take. Gangar Wa'azu ake ce da ita. Gidajen rediyo za ku same ta, kamar na Kaduna, kamar irin su duk gidajen rediyo dai, ban san namu na Kano ba, amma dai Kaduna na taɓa ji gidan rediyon Kaduna ya sa, kuma na taɓa jin wannan gidan rediyo Nagarta shi ma wanda yake Kaduna ya sa. Akwai shi kuma a rubuce, ni ina da shi amma a ajami ne, na bar shi a Kalaba. Me yasa nake so ku sami wannan rubutu shine saboda su waɗanda suka na gaya muku shi kansu Warurism ɗin, ni ma a hanya na tsince shi, kamar yadda zan muku bayani yanzu in na shiga bayani. To shi waɗanda suka ƙirƙiri gamayyar abin nan Warurism ɗin, waɗanda mutanen Benin ne, mutanen jihar Edo ne. To abin da suka fassara Warurism ɗin shine spiritual transformation and psychological revolution. Haka suke, shine taken ma'anar, wato definition da ɗan boko ke faɗa na Warurism shine ideology ne wanda aikinsa shine spiritual transformation and psychological revolution. In kuka duba duk rubuce-rubucen su haka za ku gani. To shi yasa nake so ku samu wannan gangar Wa'azu. Gangar Wa'azun nan, waɗannan maluma namu wanda sunansu 'yan gargajiya a yau, wallahi in kuka ɗauki gangar Wa'azu, in aka karanta maka, in baka iya ba ko kai ka karanta zuwa ƙarshe, za ka kasa fita daga ɗaki in a gida kake. Idan a waje kake a zaune, za ka kasa tafiya gaba, za ka kasa shiga gidanka, saboda zai yi maka daidai da abin da wani malami ne yake cewa law kanatu salatu tajuzu bi ghairi al-Qur'an, da sallah, karatun sallah yana halatta a yi a karanta wani abu ba Alƙur'ani ba, Ya ce to da zai halatta a yi sallah da hikimomin littafi abin da yake cikin Ibn Ata'illahi al-Askandari, wani littafi na Ibn Ata'illahi al-Askandari, kalmomin da suke ciki, tsarkin kalmomin da tabbatuwarsu 100% suna dacewa da faɗin Allah da manzansa, sun dace da abin da shi ne ma'anar abin da Alƙur'ani ke koyarwa da abin da hadisan manzo Allah suke koyarwa. Shi yasa ya ce 100% Ibn Ata'illahi hikimominsa ka ce daga Alƙur'ani ko sunnar Annabi ne. To da sallah na halatta da wani littafi ba Alƙur'ani bai ce da ya halatta a yi sallah da wato da abin da yake cikin Ibn Ata. To haka bakan damiya take, da za ka ɗau bakan damiya babu yadda za ka yi ka ce ba wani ubangijin da ya halicci bayi ne yake wannan magana ba. Me yasa? Saboda kamar wato abubuwa ne ga sunan gaibu ne, gobe kaza zai same ku in muka kai kaza a cikin gargar wa'azu. Zamani sun faɗi, iyayen nan namu 'yan gargajiya suka faɗi duk abin da zai faru a ƙasar nan. Fari sun faɗe shi, wannan kama mutane a daji sun faɗe shi, ƙarancin kunya, rashin kunyar mata, watsuwar neman maza, watsuwar neman mata su nemi junansu, watsuwar zinace-zinace, watsuwar babu abin da yake da girma ban da kuɗi, ban da mai kuɗi, babu ruwan mutane da ta ina ka samu kuɗin. Duk sun yi wannan bayani, sun faɗa al'umma za ta bar kaza, in ta bar kaza ɗin nan ga abin da zai biyo baya, ruwan sama zai zo, za a yi wallahi azimu duk abin da yake faru wannan hanyoyi su ce sai sun gagare mu, shiga daji sai ya gagare mu, biranen kuma ana cikin firgici. Haka 'yan gargajiyan nan ɗan ƙaramin karatun nasu na hadari, tsoron Allah ya kai aiki da ɗan abin da ke cikin hadarin suke furta irin waɗannan abubuwa. Gashi yau muna ciki duk. Dan Allah dan Annabi ku nemi gargar wa'azu, kuma ku yi ƙoƙari duniya ta santa, saboda tunda na ga himmar ku da na Kano, musamman su an can yara na Kano, zan dai zo na yi bayani. To ku samu gangar wa'azu, wani mai harshe. Ni akwai wani yaro ma da yake tare da ni, yana ya sunansa ne, Funtuwa, sarkin waƙa ne ko sarkin ko menene shi, akwai wani takensa ko rumbun bege waye dai. Ni na ganin man Allah da zan sa su mutanen Kano su sa shi ya karanta wannan bege ɗin. Ba ma sai an ko da za a sa kiɗan ka a sa irin wannan na ihun da kuke yi gaga gaga gaga. Saboda me? Saboda saƙo ne tsaftatacce da ya kamata duniya ta ji. Waɗannan 'yan gargajiya za ka ce yanzu ne suke ɗaukan abubuwan da ke faruwa suke rubuta. Duk abin da zai same mu nan sun furta, sun yi hasashen zai same mu. Duk abin da muke cikin nan, rashin mutuncin shugabanni, rashin imanin shugabanni, rashin biyayyar yara, yara 'ya'yan zina, sun faɗa za a yi ta haihuwa 'ya'yan zina, gashi muna ciki. Wallahi la'azimu sun faɗa sai daji ya gagare mutum ya tije ya gona ya noma ya gagare shi a arewa nan, sun faɗe shi da kuma karatun halari. Yaƙin da masu haddace-haddacen Alƙur'anin an haddace hadisi kaza, an haddace hadisi kaza, babu abin da suke koyarwa sai hanyar zuwa wuta. To ƙasar Hausa haka muke ciki. Mai din nake muku shimfiɗarsa shine wannan hali da muka samu kanmu, muka tarwatse, kuke ganin mu a gigice, wanda yake da tarin ilimin addini a gigice, wanda yake ɗan boko a gigice, wanda ya tara duniya da fuskar kuɗi a gigice, wanda yake da mulki na sarauta a gigice, mai mulki na siyasa a gigice, mai mulki da ɗamara a jikinsa shine uniform soja ko ɗan sanda a gigice. Duk Allah ya jefe mu da gigita. To wannan wani irin bala'i ne mu muka sa kanmu. Tushensa abu ɗaya ne tak, bai kai biyu ba, shine ba mu san kanmu ba. Wannan ba mu san kanmu nan ba shine da za ka yi masa sharhi za ka ga dubban abubuwa sun fito. Ya zamto karatu muke yi yau, Amma ba mu da ilimi. Duk malamin da ka taɓa, karatu ne da shi, bai da ilimi. Education daban, knowledge daban. Shi yasa za ku ji a maganar Frederick Douglass yake cewa menene abu ɗaya wanda yake sun ce ɗan adam daga kowane nau'i na bauta, wanda baki ɗayanmu a ƙasar nan bayi ne mu, kuma muna bauta wa ƙartin da ƙadangaru sun fi su daraja a nasaba, ƙadangaru sun fi su daraja a halitta. Wallahi azimi, su muke bautawa. In ma dai ƙato da sunan malami ko sunan shehi ko sunan Ustaz ko sunan dakta wane ne wanda kake zuwa masallacinsa yake maka jagoranci, za ga ƙaton jaki ne, jaki ya fi shi daraja, wallahi azimi. Saboda in da za a fassara ma'anan malintar, za ka ga kai bawansa ne kawai, a matsayin kadara kake a wurinsa, ba a matsayin muridi ko malami ba. Amfani yake da kai kawai wurin biyan buƙatar duniyarsa, bawa ne kai. Haka lamarin yake a kasuwa. Za ka duba tsarin kasuwancinmu da na Inyamurai, kai ka san daban ne. Za ka taso ka ga babanka gindin wani Alhaji tun kan a auri mahaifiyarka yake masa bauta da sunan yaransa, amma riga har yanzu bai fi ƙarfinta ba. Haka kai ma za ka zo ka zama haka, bawansa. Inyamuri ba haka ba ne. Bautar Inyamuri ta yi yawa shekara 7, shi da mai gidansa. Daman bisa yarjejeniya suke yi. Duk wani yaron da izo kantin Inyamuri ya riƙe masa, ya zauna tare da shi a cikin tsari ko na shekara 5 ko 7 ko 6 ne. Shekara 7 nan na cika, zai kama maka kanti daidai girman nasa ko wanda bai kai nasa ba kaɗan. Zai zuba maka kayan da bai wato girman jari ne tabbatacce. Shikenan, ka samu abin da ake ce masa yanci, ya sallame ka, sai wani ya zo, kai kuma ka ɗauko wani, kai ma ka zauna tare da shi. Haka suke kasuwancinsu. Shekara 7 zai yaye ka ko shekara 5. Bautar da za ka yi kenan ta shekara 5 ko shekara 6 ko 7. Za a yi maka, za a ware maka kantinka, a zuba maka kaya hamshakai, irin kayan da ake sayarwa a inda kai bautar. Ka yi bauta, ka koyi kasuwancin, sai a baka yanci. A ƙasar Hausa da Kanuri ba haka muke ba. Babanka da kakanka suna bauta wani ƙato sunansa Alhaji, haka muke bautar. Duk wanda yake cikin gwamnati yau bawa ne shi, duk wanda yake aiki a kamfani bawa ne shi, dukkaninmu bayi ne a ƙasar nan. To ka fita daga cikin irin kowace nau'i na bauta, wanda in na zo zan fara yin magana, daman da shi ma zan fara maganarsa, menene spiritual revolution din da psychological, I mean spiritual transformation ne ko da psychological revolution da suka faɗa, da maganar bauta daman zan fara. Wannan dama share fage ne kafin mu fara shiga maganganu ɗin. To ka kuɓuta daga bauta shine Frederick Douglass yake cewa knowledge makes a man unfit to be a slave. Knowledge makes a man unfit to be a slave. Ilimi kaɗai, ba karatu ba. Ba education ya ce education makes a man, no. Ba education makes a man ya ce ba, knowledge. Domin knowledge daban, education daban. Education banza ne wofi in bai zama knowledge ba. To ilimi, in ji Douglas, I mean Frederick Douglass, ice ilimi shi kaɗai ne sinadarin da zai raba ka da kowane irin nau'i na bauta. Kowane irin nau'i na bauta, wanda in muka zo zama na farko da za mu fara yi akan bautar, za mu tsantsare ta. Za ka waye gari ka ga ba kawai ba ne kai banda bawan wasu ƙarti. Abin da aka mai da mu arewa kenan. Bayarabe ba haka yake ba, ba bawan wani ƙato ba ne. Inyamuri ba haka yake ba, ba bawan wani ƙato ba ne. Wannan ne ya sa kuke ganin a bambancin a aikace yake. Kai hatta 'yan uwanmu da suke kamar kudancin Kaduna da wanda suke irin jihar Plateau, waɗannan Kiristoci za ka ga su ba bayan wani ƙarti ba ne. Meye dalili? Saboda su sun san kansu. Me yasa yanzu Wata gamayya a arewan nan za ta fito ta ce za ta yi zanga-zanga ta ruwan sanyi don ta nuna wa gwamnati damuwa akan wata matsala, a turo 'yan sanda ko 'yan sandan su ce kar ku fara, wallahi in kuka fara za mu karkashe ku, kuma kisan naku za su, kuma su koma su kwanta lafiya. Amma Bayarabe ce zai fito zai yi zanga-zanga tun daga Aso Rock har zuwa duk wani barikin da yake ƙasan nan, ko general waye ko kanar waye ko inspector general waye, bai isa ma ya mayar musu da martani da zafi ba. Za kuma su fito su yi kayansu su koma kuma lafiya, sai dai a je a ba su tsaro. Amma a arewa karkashe ka za a kuma an kashe banza nawa aka yi, ai kun sani, ba sai na faɗa ba. Bambancin wa'ancan sun san kansu, ko kuma tumaki ne. Shi ne kawai, kar ka ɗau, kar ka daɗa, kar ka raga. Sun san kansu, meye sanin kan daga inda sun san a ƙasar meye matsayinsu. A tsarin da aka yi na ƙarya aka rubuta aka ce akwai wani abu sunansa constitution, sun san bakara da nasin constitution, sun san ƙarya da magudin da yake ciki, sun san komai. Saboda haka a haƙƙin da tsarin mulkin ya faɗa sun san haƙƙoƙinsu, ba suna zaune kara zuba ba ne. To a gurguje, ma'anar da kuke so a zo a fara wannan zama na mu sanar da junan kanmu ne, shi yasa kuke son tarihi. Kowa isan da Malam Aminu Kano yake cewa kowa ya san gidan ubansa. To wannan shi ne za mu fito da shi. Za mu yi tarihin arewa don mu haska kowane mutum kusan shi, kusan mutumin kirki, kusan mutumin da yake mutumin banza ne shi. Wanda yake kamar da ake faɗa cewa ina yin magana in ce wasu baƙi ne, eh, wasu baƙi ne, gaskiya ne. Amma wannan zama zai haska mana ko mu san baƙo na alhairi a ƙasar Hausa da ƙasar Gazargamu da baƙon da yake na banza ne mara amfani. Duk wannan zama namu zai yaye mana wannan. Amma menene muhimmi da abin da yake ƙashin baya na wannan zama shine abin da Larabawa suke faɗa cewa shi kansa ilimi yana da matsala. Me matsalar ilimi? Shine zantar da shi a bigiran da ba zai yi amfani ba. Ka yi maganar ilimi a bigiran da babu yadda za a yi amfani. Wato ka faɗe shi ya shiga ta me sunan shi kunnen dama ya fita a hagu. To kuma wannan shine haƙiƙanin abin da ke faruwa. So da ka yanzu maganar ba faɗan ba ne. Yadda abokan zamanmu suka san kansu kuma dukkaninsu ka yarda ko baka yarda ba, Bayarabe ya cimma kusan fiye da kashi 70 na tsarin rayuwa a wannan zaman ƙaryar da ake yi da sunan demokuraɗiyya da sunan kaza, ya cimma fiye da kashi 70 na burin rayuwarsa. Saboda ya fi kowa yawan masu ilimin boko, kuma masu kuɗin nan na haƙiƙa wanda suka mallaki dukiya a cikin Yarbawa su ne dubbai. Dangote ya fi kowa, zancen banza ne, zancen banza ne, zancen banza ne. Za ka samu Bayarabe abin da i mallaka fan taɓa saman nan nasa ne shi shi kaɗai, wanda i juya daga kaza zuwa kaza ya mallaka. Amma su tsarinsu kamar mutanen China ne. China sun daɗe da fin kowa arziki a duniya tuni, amma saboda tarbiyya suna cewa har yanzu su masu tasowa ne, har yanzu su masu tasowa ne. Amma duk duniya sun fi kowa tarin arziki, sun fi kowa ƙarfin makamai, sun fi kowa likitoci, sun fi kowa ci gaba a harkar magani. Amma kullum saboda ladabi su masu tasowa ne. Wancan mahaukaci shine yake cewa ya fi kowa ba Amerika, shine sama da kowa, Allah ma ya fi shi. To wannan sai ba Amerika. To haka tsarin Yarbawa yake, shiru ba sa magana. Mai wautar shine Inyamuri, to shi ma ya cimma fiye da kashi 90 ma A burinsa na tattalin arziki. Ai na sha gaya muku, idan ana yajin aikin kasuwanci, ranar duk da Inyamuri yajin aikin kasuwanci a ƙasar nan, ƙasar nan kwana 7 za ta durƙushe. Kowane sector kuma, kowane ɓangare. In dai a siye a siyar ne, Inyamuri yajin aiki na kwana 7 a Najeriya sai ta durƙushe. Don motoci da za su daina aiki, don kwamfutoci da za su daina aiki, don lantarki da zai daina aiki dubbai ne. Ai sun cimma burinsu. Shi tabanjimi da ake kira Bahaushe, me ya mallaka? Sai ƙarya, sai fankama, sai cin mutuncin juna, gashi nan sai makanta, sai ɗimauta, gashi nan dai. To wannan me dalilin da ya sa suka kai inda suka kai? Shine suna da ilimin, suna aiki da shi. Aiki in sun jin suna aiki da shi. To mu yanzu ba wai mu zauna mu ta faɗar ba, ƙarshen ta ma ka faɗa ɗin. A cikin abubuwan da kake faɗa babu abin da kake faɗa ban da gaskiya, amma sakamakonsa shine a farrake, a zage ka, a ci maka mutunci, kai ɗin banza, ƙarya kake yi. Shi da abin da muka iya. Wanda kake gaya nan bai sani ba, kuma abin da kake faɗan nan haka yake, shi bai sani ba. Wani daga cikin magabatansu bai sani ba, magabata na iyaye ko magabata na malamai bai sani ba. Kai Allah ya sanar da kai, babu abin da kake faɗa sai gaskiya wanda haka yake. Amma sakamakon shine abin da wani yayanmu yake faɗa. A ƙasar Hausa ne kawai za ka ga mutum yana taƙama da jahilci. A ƙasar Hausa ne kawai mutum na taƙama da jahilci, bai sani ba, yana rigima da abin da haka yake, kuma yana taka ƙasa cewa haka ne. Wannan shi sa Allah ya taɓar da mu muka zama inda muke nan. Ya taɓar da mu, ya wulaƙantar da mu, komai namu babu, bai da albarka. Ko ka yadda ko baka yadda ba, haka muke. Wannan ɗabi'a ce ta sa Allah ya yi mana haka. To abin da nake faɗa shi ne, amana dai da kuka ɗora min na in zo in ci gaba da wannan zama, zan zo in ci gaba da shi. Kuma duk abin da Allah ya sanar da ni zan kwaye muku shi, zan faɗa muku shi, babu wani kauce-kauce. Na gaya muku, in lamari ya shafi ka faɗi gaskiya akan kowaye, zan faɗe shi, kuma zan faɗi kowa da sunansa. Ko da wannan ɗin zai jaza min kisa, na shirya zan yi. Na gaya muku wannan. Amma ku kuma mutanen ƙasar wanda aka dugulbume mu, aka mai aka sa mana ƙwaƙaniya a zuciyoyi, muka yadda da ƙarya a matsayin gaskiya, gaskiya a matsayin ƙarya a addinance da su da rayuwa da mulki ɗin, akan ƙarya muke, akan ƙarya aka gina mu. Mu kaɗai ne al'ummar da shugabanninmu na siyasa da sarauta suka gina mu akan ƙarya. Bayarabe bai gina 'yan uwansa akan ƙarya ba. Shugabannin siyasa da sarakunan Yarbawa, shugabannin siyasa da sarakunan Ibo, shugabannin siyasa da sarakunan Birom, shugabannin siyasa da sarakunan Jukuna ba su gina su akan ƙarya ba. Mu Hausa Fulani ni mu ne maƙaryata, shugabanninmu maƙaryata, malaman maƙaryata. Ban ce duka ba, akwai na Allah a cikinsu, akwai mutanen arziki a cikinsu. Magabatanmu, ai magabatan ma na arzikin suka sa yanzu muke da wasu 'yanci a cikin addinin, akwai kuma 'yanci a cikin siyasa ɗin. Aikin magabata na garin ne, tsirarun nake nufi, amma kashi 80 wato ba magana alhairi tare da su. Sun gina mu akan ƙarya, sun gina mu akan sharri, sun gina mu akan za dai ku ji in na zo na fara fiɗa akan arewa ɗin. Zan zo in fara fiɗa akan arewa, kowane mutum za ku san shi. To amma ni ko me nake roƙonmu shine mu aiki da abin da muka ji, kuma aiki da abin da muka ji nan yanzu ai ya fi komai sauƙi, tun da yanzu aiki da ilimi don mu 'yanta kanmu, mu girgize, mu tsinka wannan sarƙa ta bauta da aka ɗora mana. Muna bautar ƙarti a malamai, muna bautar ƙarti a siyasa, muna bautar ƙarti da sunan sarakuna. Cire wannan karkiyar ai ya fi komai sauƙi. Don me? Don shi yaƙi na yau baki ɗayansa da ilimi ake yinsa, da baki da rubutu. Ba yaƙi ne da makami ba, ba yaƙi ne da bindiga ba, ba yaƙi ne da wuƙa ko gariyo ba. Babu yaƙi na yau ba irin na jiya ba ne. Yaƙi ne kamar yadda nake gaya muku.
A littafi kaza. Duk abin da zan gaya muku, tsarin zai sha bamban da wanda nake yi a baya. Tun da yanzu ai kun ce za ku dinga rubutawa ne, za ku dinga dawwanawa ne. To komai zan ba ku shi, in tura ku ku je da kanku karanta littafi kaza, shafi kaza, littafi kaza, shafi kaza, domin kuma ku zama versatile ɗin, don ku ne madogara gobe ko a yau ma. Kuma ku za ku ciro mutane daga cikin makantar da babu dalili. Mun yadda da abin da ba mu yadda da shi ba kuma bai kamata mu yadda da shi ba. Mun yi imani da abin da ba mu imani da shi ba kuma bai kamata mu imani da shi ba. Muna son mutanen da bai kamata mu so su ba kuma babu dalilin son su. Sannan muna ƙin gaskiya da babu dalilin ƙinta. Muna ƙin masu gaskiya da babu dalilin ƙin su. A halin da muke ciki a arewa kenan. Saboda haka mu fara sanin kanmu, wannan shine mabuɗi. Kuma dukkan alkhairan nan da muke gani abokan zamanmu a Turai, abokan zamanmu a wasu nahiyoyi na Afirka sun samu, kawunansu suka sani. Kuma zan rufe da 'yan bayanan da za ku gane haka. Yanzu dai a gurguje, wannan shine shawarwari na. Na fatan mu yi ƙoƙari abubuwan da za mu dinga tattaunawa ɗin nan kar ya zama irin yadda muke karɓar lamura a ƙasar Hausa. Komai mu karɓe shi kawai ya zama labari, shikenan, ai abin mamaki, ai wannan ya sani, eh, shikenan magana, shikenan magana. Ba kamar abokan zaman mu ba, tunda ai yanzu gashi na baku labari ce meye ya samar da warurism din. Daman na ce zan gaya muku ai meye ya samar da warurism din. Ni wallahi ban sani ba. Kawai Allah ne da luɗufinsa ya sa zan ci karo da ma in san akwai wani abu shi warurism ɗin, wanda daga sunana aka fitar da shi. Wasu al'ummu suka fitar da wannan suna, suna da a wasu warurist ne, sunan kuma gamayyarsu warurism, membobin kuma kowa yana kiran kansa shi warurist ne. Wallahi tallahi ban sani ba. Amma me ya faru shine, a shekara da na dawo, Allah ya dawo da ni wannan ƙasa, na lura wato ina da abin da ake kira cosmopolitan ideas, cosmopolitan perception, cosmopolitan thoughts. Gashi nan dai, wato na fahimci, na cuɗanya da duniya, na fahimci wasu abubuwa, kuma na fahimta babu wani abin da ake Najeriya banda dabbanci. Mu rayuwar namun daji muke, kuma babu dalilin da za mu yi rayuwar namun daji. Na kuma lura da abu guda ɗaya wanda shine ya kai mu muke zama na muke rayuwar namun dajin nan, kuma babu ranar da za mu fita daga wannan tsari da muke, sai dai kullum jiya tafi yau, har a mu kai ga matsayin da baki ɗayanmu za mu fara ɗaukan makami muna kashe junanmu. Wallahi, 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 in ba a sauya ba, sai mun kai matsayin da za mu dinga kashe junanmu babu gaira babu dalili. Mutum ya fito da riga a ƙwace, in hularka kawai ta yau mutum ya ƙwace, in kai magana ya yanke ka. Sai mun kai wannan matsayi. Kana shan rake, in wani abin nan kawai zai ƙwace, in kai magana ya buge ka. Za mu kai ga wannan matsayi. Riga za mu kai ga matsayin sai aina akwai wata lakca da ne kabar na ban Kalaba, akwai wani taro da muka yi a wani gari da ake ce masa Nkon. Ekon daban, Nkon daban. Sai ka in kana tahowa Kalaba sai ka wuce Ekon za ka zo Nkon. In kuma kana fita sai ka wuce Nkon za ka kai Ekon. To a Nkon ɗin har akwai wani bariki wanda yake kusa da gidana ai, wanda yake kan IBB, Nkon Naval Barrack. Ko da yake mu Ikon muke cewa, amma Nkon ne haka ake pronouncing ɗin. To a Nkon ɗin mun je, nima an sa na ɗan ce wani abu a wurin nan. A wurin taron nake faɗa cewa wallahi ya kusa, wallahi ya kusa, wallahi ya kusa. Sai ka shugaban ƙasa ya shiga mota ka ce a yi masa jiniya, ya ce yana tsoro baya so. Sai an kai matsayin da gwamna yana tsoron a yi masa jiniya, ballantana sarki ko kwamishinan 'yan sanda. Wallahi sai ƙasan nan ta kai ga wannan matsayi in ba a gyara ba.
Jiniya sai ta gagara, saboda kana yin jiniya kana nufin kana kiran a zo a kashe ka. Ballantana a ɗau kuɗi. A yanzu akwai jihohin da ba a ɗaukan kuɗi a yi jiniya. Wannan yana nuna maka cewa ana kan hanya. In dai zai zamto sai dai a saci a zo da mota a wuce motar kuɗi, saboda in an yi jiniya an kira masu buƙatar kuɗin su zo su ɗauke, su zo su tare su kwata da rana kuma. To in dai har za a ga kuɗi wannan, wallahi azimu, shugabanci wanda bai da adalci, shugabancin da bai da imani, shugabancin da bai cancanta ba, sai an kai a ne masa wannan. A ba mutum duniyan nan a ce zai shiga mota a masa jiniya, wallahi sai ya gagara. Ai yanzu da yawa masu karɓar mulkin, masu neman mulkin, saboda kawai jiniya ne. To wallahi azimi na faɗa a wancan zama cewa wallahi ya kusa, ba nisa ba ne. Ka ce da basarake ya masa jiniya, shi da kansa bai isa ba, sai mun kai ga wannan. To wannan tsari da muke ba jiniya kawai ba. To yanzu hanyoyi nawa ne suka gagare mu? Yanzu unguwanni nawa ne? Yanzu zuwan da ne Kano yana bani labari, ba ma wai kai yawo da waya ba, a gidanka ma ake haurawa a ce ka tattaro waya ka bayar. In kai magana a luma maka wuka. Wannan ina gaya mutanen arewa shafan mai ne, ba fara ba, tunda har kana da gidan da zaka je ka kwanta. To wallahi in ba mu sauya ba sai wannan ya gagara. Za mu kai matsayin da namun daji sun fi mu rayuwa mai tsafta. Abin da na lura da shi sanda na dawo ƙasan nan kenan. Wannan shine tushen da yasa na rubuta Foundation of the Solid Thought. Foundation of the Solid Thought, ma'ana solid, solid, solid. A Najeriya mukan ce solid ko? Of the solid thought. Thought, that is thoughts. H ba H ba, babu H a turanci. H, H, ba wani H a turanci. Mun gane ko? To Foundation of the Solid Thoughts ne gudunmawar da zan ba 'yan uwana kenan na ƙasar nan, ba su mafita. Shi yasa na yi wa littafin suna shine Foundation, harsashi ne na nagartaccen tunani, nagartacciyar fahimta, nagartacciyar ruska. Shine ma'anar Foundation of the Solid Thoughts. Harsashi, that is foundation na nagartacce, ƙaƙƙarfan fahimta, ƙaƙƙarfan riska, ka riski abu ka fahimce shi. Shi yasa a littafin juzu'i uku ne. Na yi magana akan addini da siyasar addini, kuma na fara da Christianity tun da ya girmi musulunci zuwa. Ne ɗaiɗai duk wani abin da ake kiransa denomination, ma'ana wata ɗariƙa a cikin Christianity, sai da na faɗe ta da wanda ya ƙirƙire ta da dalilin ƙirƙirarta. Wannan dalilin yasa a Christianity baki ɗaya hanya ƙwaya ɗaya ta gari, kamar yadda annabin musulunci ya faɗa, za su rarrabu kashi 70 da kaza, ɗaya ce mai kyau. Haka musulunci 73, ɗaya ne mai kyau. Haka Christianity, sai da na fitar da ƙwaya ɗaya, hanya ƙwaya ɗaya wadda ita ce take komawa ga Allah, ita ce wadda Jesus ɗin ya koya, da adadin waɗanda suke kan hanyar, wato a sunan coci-coci. Sauran dukkaninsu baki ɗayansu hanyar wuta ce. Na fara da wannan. Babu wani abu, wata siyasa ta ilimi ko siyasa ta mulki ko siyasa ta kaza a Christianity wadda ban ambace ta ba, tun daga zuwan Annabi Isa har wafatinsa, har zuwa kan ƙarshen abin da ya faru a Nesaya da abin da ya faru da su John Priestley, duk na yi bayani. Sannan na shigo musulunci. Babu wata siyasa da a musulunci da ban ambace ta ba. Babu wata ɗariƙa ko wata mazhaba ko wata ƙungiya wadda ban yi bayaninta da tushenta ba. Dukkaninsu a ciki aka kai ga fitar da hanya ƙwaya ɗaya wadda ita ce ma'aiki sallallahu alaihi ke faɗa, ita ce ɗaya tak da take kan gaskiya. Sannan na shigo maganar siyasa, meye dimokuraɗiyya, duk wani ƙarya da abin da aka nannaɗe ake cimma a cikin dimokuraɗiyya. Me yasa Bature baya son mulkin soja, dole sai siya? Ba wai mulkin soja ne baya so ba, me yasa shi sai dimokuraɗiyya?
Me yasa baya son mulkin sarauta sai dimokuraɗiyya? Duka na yi bayani. Sannan me yasa akwai ƙasashen da har yanzu soja ne yake mulki ba bature ya bari? Me yasa akwai ƙasashen da har yanzu sarakuna ne suke shugabanci amma ya halatta ya bari? Tare da kuma yana ihu cewa dole a yi dimokuraɗiyya. Kuma su waye suka karɓi dimokuraɗiyya ta amfane su, me yasa kuma ta amfane su? Duka na yi bayani. Sannan na zo kan maganar tattalin arziki. Shin wai sojoji da 'yan sanda su ne haƙiƙanin hukumomin tsaro ko bankuna da cibiyoyi na ma'amalar kuɗi? Waɗannan masu gadi ne kawai, amma haƙiƙanin tsaro shine cibiyoyin kuɗi. Duk na yi wannan bayani. Babu abin da na bari ban yi magana shi ba. To wannan foundation sai ya afkar da abubuwa guda biyu. Ku yi haƙuri fa, wannan zama namu yau ina share fage ne kafin zama na gaba, ko da yake zama na gaban ma za ku yi min wani taimako. Zama na gaba ina so ku taimaka min in biya bashi kuma in yi sallaci wata magana wadda za a rufe ta. Ita ce maganar Kutumbawa ɗin nan. Za ku yi min wannan arziki a zama na gaba, saboda daga sati 2 zuwa yau, a yau ran Juma'a ne muke ne wancan zama ɗin, sati 2 kenan. To daga sati 2n nan ban taɓa sanin wannan matsala ta Kutumbawa nan wata matsala ce, wuta ce take ci ba sai da na yi wannan magana. Irin saƙonnin da na ringa samu, na ringa samu, na ringa samu da bayanai, wallahi ban san haka lamarin yake ba. Na ga abubuwa wanda babu abin da zai sa wani abu wai shi sunansa wai wani motsi da sunan Kutumbawa, babu abin da zai sa ya faru sai saboda mu ba mu san kanmu ba, mu jahilai ne, mu jahilai ne. Wai baƙo wanda ma ba na arziki ba shi ne ya zo yake ihu akan wai zai fitar da wasu da sunan baƙi daga gidan sarauta, shi ya shiga wai gidansu ne, saboda tsabar bai san kansa ba, kuma saboda tsabar lalacewa zaman namun daji muke. To ina so ku taimaka min, na samu saƙonni da yawa. To zan sallaci wannan magana ta Kutumbawa in Allah da zan yi magana da wannan magana ta Kutumbanci ta ƙare. Daman ban san ta ba ne. To bari in koma kan wannan magana. Foundation sai ya haifar da abubuwa guda biyu a Arewa daga shekara ta 2000, dan na fara rubuta shi shekara ta 2002, na kammala shekara ta 2005. To wannan littafi sai ya haifar da abubuwa guda biyu. Juzu'i uku ne, kuma kowane juzu'i yana da shafi fiye da 1000, kowane shafi, kowane juzu'i, ma'ana volume ɗaya, biyu, uku. To foundation sai ya afkar da abubuwa guda biyu a nan gida Arewa. Sai ya afkar da tashin hankali a wurin tsofaffin 'yan siyasa, tsofaffin 'yan boko da suka yi aiki, musamman waɗanda suke alakanta kansu da sarauta ko suke alakanta kansu da gwamnatin Arewa ta farko, wato ma'ana dai yaran Sardauna. Sai ya haifar da fitina. Na farko har gayyata ta wasu mutane suka yi, tim ɗinsu na sarakuna, da nufin za a buɗe min ido, don da zagi aka fara tarata, kuma cikin tsakar dare suka sa aka ɗauko ni na zo. Da zagi suka fara tarata, na mayar nema da zagi, ko me zai faru ya faru. Allah ya ji ƙan Ɗan Masanin Kano, shi ne ya shiga tsakani, ya yi zage-zage, ya ce mu zo da safen same, saboda ya fahimta in za a yi magana a wurin uwar, ba wani sarkin da yake wurin da ba zan zagi uwarsa da ubansa ba, kuma duk abin da zai faru ya faru. Daman littafin ma uwar ubansu ma na tonawa asiri, abin da ya tayar musu da hankali. Na yi maganar Sardauna cewa bai da kabari, na yi maganar Sardauna me ya haɗa su da Nzeogwu, ba maganar saboda gwamnati tana corruption, abin da ake kira corruption, ake ta surutu cewa sun yi juyin mulki saboda corruption ne. Ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne. Personal matsala ce, personal matsala ce. Meye dalili? In dai dan saboda gwamnatin mummuna ce, saboda corruption ne aka yi juyin mulki, me isa da aka tashi kashewa Inyamurai ne kawai su isu suka kashe a cikin sojojin Najeriya? Inyamurai ne kawai suke ciki. In dai dan saboda gyaran ƙasa ne, Wajibi ka samu kowane soja a ciki. Za ka samu Bayarabe, za ka samu Bahaushe, za ka sami Kanuri, za ka sami Ibibiyo, saboda gyaran ƙasa ne za su haɗu su yi tum. Waɗannan revolutionaries ɗin za su haɗu don su kau da reactionaries. Amma Ibo ne zalla, 'yan uwan Nzeogwu, da su ya tara suka yi wa Sardauna abu. Me yasa? To wannan shi ta su da hankali, don na san iya wannan wurin ne kawai ba sa buƙata man. Dr. Bala Usman kafin ya wafati ya gaya mu, shi kansa da ya karanta wurin ya gaya mu, waɗannan da kake magana da sunan fa akwai waɗanda suke da rai, su ne kuma ba sa son su ji an taso da haƙiƙan maganar ya aka yi aka kashe Sardauna. Mai dalili? Ya ce saboda waɗansu wanda a ƙarƙashin ƙasa suka ba da gudunmawa suna nan da ransu. Dr. Bala Usman daman ya gaya mu. Sai gashi ko abin ya zo ya same ni. To abin da ya same ni a arewa kenan. Aka kira ni da zagi da cin mutunci. Da aka ga abin ba zai yiwu ba haka, shine sai kuma aka lallame ni cewa ai to daga ƙarshe dai suka bi duk bookshop suka siya littafin, wallahi suka ƙona shi. Wallahi wanda yake publisher ya buga min littafin, kama shi suka yi, sai dai wata 8 a tsare. Suka yi vandalizing na wurin buga littafin nasa. Ƙarshe da ya fito ya gudu, ya tsorata, sun karya shi rakas, ya gudu ya koma ɗan Kogi ne, ya koma Lokoja da zama. Ya talauce, sun talauta shi. Laifinsa ya buga min littafi. Abin da ya fara arewa kenan. Sannan suka yi prescribing officially cewa wannan ISBN da aka buga littafin da shi, sun yi prescribe ba a yadda a sake buga littafi da shi ba. Saboda haka yanzu ko da zan ɗauka kai wani publisher ɗin bai da iko, saboda an yi prescribing wannan ISBN ɗin ba za a buga littafi da shi ba. Duk publisher zai ji tsoron abin da zai same shi saboda abin da ya samu wanda ya buga mu. In ka kai waje kuma baka da ikon ka shigo da shi, saboda dole ta airport ko ta shipport za ka shigo da shi. Halin da ake ciki kenan. A kudu kuma da littafin ya zo, sai kuma ya haifar da wani abu saɓanin haka. Shine zan ba ku labarin abin da ya faru yanzu. Kun ji dai muhtawa, wato contents na abin da littafin ya kunsa. Eh, ni na to ya zan yi buga littafi a ce ban da shi? Na da shi. Mai bugawan ne babu. Ai ina son in buga, babu, saboda na gaya muku ai ga halin da ake ciki. To wani lokaci, lokacin da kamar shekara ta 2010 ne daidai wannan abin ya faru. Ya fara tashi shekara ta 2003, amma shekara ta 2010 ne abin ya faru. Shine yan uwa, tun da lokacin da na dawo na yi kamfani a Maiduguri, aka fara bani shawarar in zauna, saboda a nan ne nake da wato hanyar da zan samu raw materials ɗina babu wahala, saboda kamfanin a lokacin muna son mu dinga yin panel ne na solar maimakon a dinga shigo da shi Najeriya. Tunda Allah ya sa na je na karanta technology din, za mu dinga yin panel. Dama me mai wahala shine raw materials din da yadda za ku yi doping din. To in na zauna a Maiduguri, kaga ga rana, za ka dinga samun kai test ɗin abubuwanka. Uwa uba shine akwai wannan Fulka Mountain, wani dutse da ake ce masa Fulka, wani tsauni da ake ya fi kilomita 200, dan ya fara daga Fulka ne ya tafi ya fita Tason ya shiga Kamaru. To muna ganin in muka yi exploring wannan Fulka Mountain din, za mu samu raw material ɗinmu, za mu samu semiconductor, tunda semiconductor ne mu muke nema kawai. Saboda haka za mu samu duwatsun da suke ɗauke da semiconductor. Saboda haka na samu inda zan dinga samun raw materials ina a kusa. Wannan shine uwa uba. Sannan ga jami'a. A jami'ar nan shi yasa ma na abotaci department na electrical electronic engineering, saboda in ina da buƙatar wani taimako ko ɗalibai da za su zo su taya ni wani aiki ko malaman su, ko dai akwai wani abu da tun da maganar su abin nan ne production na solar, ga department mutlike a wurin, zan samu sauƙi. Sai maganar kasuwa na siyarwa. Ina Borno tana da boda, tana da iyaka da jihohi da ƙasashe uku, ga jihar, ga Niger, ga Kamaru, sannan ga Chadi. To waɗannan su ne abubuwan da suka sa aka ban shawara in je in yi ofis ɗina na kamfani na a Maiduguri. Kuma na je har wata 5 ne a wurin, amma suka yi min hali irin na 'yan arewa, ba su shirya ba. Sauraka na basu, shine dalilin. To ina Kalaban nan muna kullum muna lissafi, ko ba daɗe ko ba jima, Mutanen ƙasar nan sun shirya ƙasar nan ba yadda za ta yi ta ci gaba da zama a matsayin Najeriya ɗaya. Wannan yaudarar kai ne. Babu yadda za a yi. Sauran abokan zaman mu kaf, Yarbawa, Inyamurai, mutanen da suke arewa, Kiristoci musamman, sun haɗa kansu. Kowa yana shirin rabuwar ƙasar nan, kuma kowa ya shirya ko yau ƙasar nan za ta rabu. Duk abokan zaman nan namu abin da suke shiryawa kenan. Wanda bai shirya ba shine wannan tabanjimin, wanda shi daman a makance yake zaune, shine Hausa Fulani. Amma abokan zamanmu a lissafinsu sun san babu yadda za a yi ƙasar nan ta ɗore, saboda in dai za ta ɗore, to za ta ɗore ne a cikin wannan hali da ake ciki. Kuma wanda i jefa ƙasar a cikin lissafinsu, kuma lissafi na gaskiya ne, su ne mutanen Hausa Fulani. Su suka lalata komai a ƙasar nan. Saboda haka kowa yana buƙatar ya rabu da su. Kowa ya san cewa sai ya rabu da Hausa Fulani da sunan 'yan uwansa na ƙasa, sannan ne kamar yadda su Inyamurai suke gani. Da zarar sun fita rabu da Hausa Fulani, insha Allahu sun sami Biafran nan, to Japan sai dai su yi kankankan. Amma babu yadda za a yi Japan ta tafi su. Kuma wallahi wannan magana gaskiya ce. In dai ba sun samu nukura da manaƙisar Bature ba, yau in ka fitar da Ibo, in Allah yarda ba shekara 20 za ka fa ga wata Japan ɗin ta bayyana, in Allah yarda. Bayarabe ko ya cimma dama abin da yake nema, yana da kuɗi, yana da ilimi, ya fi kowa kuɗi a Afirka, ya fi kowa arziki a Afirka, ya fi kowa ɗan boko a Afirka, ya fi kowa sanin abin da yake kuma a Afirka wallahi. Birob daga amin mutanen Middle Belt, daga sanda aka fara siyasan nan, su ma su Ɗan Juma ne, su Jerry Gana ne, su wancan Akuka da su ma sun tattara mutanensu, sun faɗakar da su, yanzu su ma sun san inda aka sa gaba. Shi yasa suka fito da wannan tsari, za su dawo da Kwararrafa, suke ta fighting yanzu dole ƙasar Kwararrafa ta dawo. Halin da ake ciki kenan. Wannan tabanjimi shine sakare wanda kawai shi normal life, ba wani abu. Amma duk to wannan dai a gurguje, yan uwa, shine lissafin da muka zauna muka yi. To babu haɗari kamar in je in zauna Kalaban nan in bararraje da dukiyata bayan ga ƙasan nan tana kan time bomb da ake faɗa, ko ba daɗe ko ba jima. To wannan sai yan uwa suka fara tunani, tunda dai arewan su ba su shirya a kawo musu irin wannan arziki su taimaka a gina juna ba, to ai zan iya zama a wurin yan uwana musulmi wanda ba Hausawa ba. Shine aka zo da maganar Auchi. Auchi ji ƙasa ce, wato jiha ce, ƙaramar hukuma ce ta musulmi zalla, Kiristocin ba su da yawa, jihar Edo. Sannan kuma arewa ce ba arewa ba, tunda dai gudun mutane na nake, to su zai zama suna da bambanci. To abin da ya kawo ni jihar Edo kenan. Muka haɗu da waɗanda za su kai ni wurin gwamnati saboda in shigo ta da wato ta ƙofar da ya kamata, maimakon ta wahala kamar yadda ne a Maiduguri. Kata ma license da na nema na kamfanin na yi ta wahala. Yan uwana a Energy Center na Sokoto suka yi taimun wala-wala. Ƙarshe Energy Center na Enugu su ne suka bani license da suka tabbatar da cewa na cancanta. Amma yan uwana a Sokoto aka yi taimun abin nan, aka yi taimun abubuwa na rashin mutunci. Amma Energy Center na Enugu ko sati 2 ban yi ba, da kansu suka neme ni ma bayan na yi apply, suka tabbatar bayan test da sauran abubuwa, aka bani license, na je Corporate Affairs ta bani register. Saboda haka da na zo Edo, ina da wannan experience na abin da ya faru da ni a Maiduguri da abin da ya faru da ni a Energy Center na Sokoto. Wannan dalilin ya sa sai na ga gwanda in shigo ta ƙofa. To wannan shigowa ta ƙofa shine ya sa Allah ya sa zan san ma me ake nufi da warrorism din. Zan haɗu da warrorism din. Warrorism din kuma na gaya muku ya faru ne wannan littafi Foundation suka karanta. Nan a arewa ana neman a kashe na, an ƙona littafin, an kori wanda ya buga, an gigita shi, an ƙona wurin da aka yi, an fitar da sanarwa officially kar a sake buga wannan littafi a dai Najeriya. Eh, Allah da muna nan muna shiri, za muna tabin hanyoyin da za a buga shi, ba za mu bari ba. Kuma ma ina fitar da shi, ina shi sa bayanai a cikin wani littafi, wasu littafa. To bari dai ku bari ka mu gama wannan din.
To sai akwai wani mutumin Malam Ali, ɗan Auchi ne, ko da yake gaskiya ba ɗan Auchi ba ne, mutanen Bode ne. Bodin dai tana ƙarƙashin ƙaramar hukumar Auchi ɗin ne. Yan uwan mu Hausa da suke Auchi sun san Bode. Can tana can kusan za a iya cewa kudancin Edo ɗin ne. Amma dai su ma ina gani ko suna ƙarƙashin Efoma ne ko menene suke kiran abun ne, suna dai wannan area ɗin. To abin da ya faru kenan. To Malam Ali shi ne wanda zai kai ni wurin Alhaji Ali. Mutanen Auchi ɗin, yan uwan mu Hausawa sun san Alhaji Ali, wanda gidansa yana Water Board a cikin garin Auchi. Ya taɓa zama mace mai ba da shawara wa Oshiomhole, gwamnan Edo da ya sauka, akan harkokin siyasa, Alhaji Ali. To wannan Malam Ali, shi kuma wancan Alhaji Malam Ali shine muka tafi, saboda Alhaji Ali amininsa ne, abokinsa ne, classmates ɗinsa ne primary da secondary school. Saboda haka zai haɗa ni da shi, shi kuma zai haɗa ni da gwamna. Ba wai gwamnati ta mun wani abu, amma ta san da shigowa ta. Kuma duk wani ministry da yake da alhakin in na sai fili a bani rijista, in na kaza a bani license, zan samu sauƙi tun da ta sama na biyu. Da yake su masu hankali ne, za su karɓe ka tun da arziki ka kawo musu. Wannan zuwa da muka yi shine Allah ya min luɗufi na san da wani abu shi Warurism. To me ya faru? Mun je gidan Alhaji Ali. Mun wato gidan ɗan siyasa ne, saboda haka za ka samu mutane jingim. Yana ciki yana ganawa da mutane a falo. Mu kuma muna falo kusan na uku, tan falo ɗin guda uku ne, ɗaya, biyu, uku. In waɗannan sun fito sai ku matsa ku shiga falo na gaba har ku zo matsayin da za ku zo ku haɗu shi. To muna falo na farko. A gefenmu nan wasu samari su sun kai takwas da mata biyu, ina jin maza shida ne, suna ta turancinsu a kan maganar ƙasar nan kamar da yadda muka sani. Ana ta tattauna lamuran ƙasar nan, suna ta surutu ba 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 akan lamuran siyasan ƙasar nan. Shekara ta 2010 abin ya faru. Shikenan, wanda muke tare da shi akwai wani, me sunan bawan Allah nan ne, yana cikin dai mu huɗu da muka je. To shi wannan bawan Allah, me sunansa ne, shi ma dai dan Auci ne. To shi kuma ma'aikacin majalisar wakilai ta jiha ne, ma'aikaci ne a majalisar wakilai ta jihar Edo. To yaran nan sai suka yi wata magana da ta shafi majalisa, sai ya ji cewa maganganun da suka yi kamar ba daidai ba ne. To sai ya sa baki don ya musu gyara. To da ya sa bakin nan suna kace na ce, sai wata yarinya ta ce da shi, "Yallaɓai, mu muna magana ne akan digital politics, kai kuma kana magana akan analog politics, baka ma san abin da muke magana ba." Sai ta ce, "Yallaɓai, ka taɓa karanta littafin Foundation of the Solid Thoughts?" A nan magana ta fito. Sai ce a shi bai taɓa karantawa ba. Ta ce masa, "To do Allah, wannan muna magana akan digital era ne. In baka karanta wannan littafi ba, to baka san siyasar duniya ta yau ba, kai siyasar duniya ta jiya da tsare-tsaren jiya kake magana." A nan ne maganar foundation ta fito. Sai ta ce masa ya je ya karanta Foundation of the Solid Thoughts, sannan ne zai iya fahimtar me ake tattaunawa a wannan matsayin. Shikenan, ni sai na tambaye ta, a ina ake samun wannan littafi, do Allah ranki ya daɗe, kuma waye marubucin wannan littafi? Wallahi sai ta ce, sai ta faɗi suna, ta ce sunansa Injiniya Ibrahim Abdullahi Waruri. A ina ake samun littafin? Ta ce ai ita ma photocopy suke yi a wurin duk wani Warurist yana yin. A faɗin Warurist ɗin sai ya fito a bakinta, saboda ita kamar tana hira ne normal. Duk wani Warurist ma da ya samu littafin a wurin shugaban, suna da shugaba, shi yake da littafin a nan Edo. Sai na ce mata, me Warurist ɗin? Ta ce eh, suna da team ai da suke kiran kansu Warurism. To ita Warurist ce take nuna kanta ni, wato ta ce ita staunch stout abin nan Warurist ne, haka ta faɗa. Dan ga ita yan ga nika shaidin Warurism ce. Sai Alhaji shi Malam Ali da yake kusa da ni, Sai ya zambura yana so ya gaya mata ni ne, sai na buga na ce, "No, no, kar ka fara, ka ƙyale ta kawai." Yana so ya gaya mata ni ne Ibrahim Abdullahi Waro, na hana shi. Shi kenan ta ce in Allah da za ta karɓi lamba ta, za ta haɗa ni da mai gidansu wanda shine shugaban, shine wanda ma ya ƙirƙiri Warorism ɗin. To sai dai in samu photocopy, saboda shi ma ba su yake yi, batch by batch suna photocopy. To a nan ne na san da wannan maganar akwai Warorism, akwai Warorist ɗin. Wannan littafi ya samu abin da ya same shi a arewa, a kudu kuma ga abin da Allah ya masa. To wannan shine yadda aka yi nima Allah ya mun laɗafi na ɗan ci gaba da gaisawa da ita, ina tambayar ta dai abin bai ba. Daga baya ma muka rasa lambar juna, ni dai na daina kira, kuma har yanzu Allah bai sa mun ci gaba da magana ba. Amma Warorism ɗin ina jin labari saboda waɗannan mutane, abokaina waɗanda suke can. To wannan kuma Allah daga ƙarshe bai yi na yi zaman Aucin ba ma, ballantana wataƙila daga ƙarshe in haɗu da shugabannin su Warorism ɗin. To wannan aƙida na fahimtar siyasa da take cikin wannan littafi, hatta Kiristaniti nan da ne magana, suka ga ruwan Kiristanitin an fito musu da an daina musu wasa da hankali, suka ga matsayin Kiristaniti a duniya da a yau, da matsayin Kiristaniti ma a Turai a yau, suka gane a Najeriya ne ma kaɗai ake Kiristanitin na gaskiya. To wannan dalili ya sa suka ga kamar babu wani abin da ake ce masa na son zuciya a littafin. To sai suka ɗauki aƙida ta, wato suka mai da kansu masu bin aƙidar wannan littafi. To wannan shi yasa na ba da shawara, su 'yan uwanku na Kano sun yi taro, sun tura min da sunaye uku da suke so ku yi wa gamayyarku. To ni ina ganin Warorism ɗin nan wani ma ya rawa bare ɗan makaɗa, kamar yadda nake faɗa, wani ma ya ara a waje, ballantana mu da take tamu ce. Amma fa shawara ce, ba ni ba na cikin matsayin wanda zan sama muku suna, tunda ku kuke so, ku kuka haɗa kanku, ku kuke da alhakin da za ku yi wa kanku komai. Kawai dai ɗan shawara da zan bayar, ita tafiya ta aƙida, don mu ceci kanmu, mu san daga inda muka fito, don mu san inda muke, don gobe mu san inda za mu ci. To tana nan daidai da kowane irin wato team na ideology ko na philosophy. Ma'ana bai da buƙatar a ce wane ne shugaba, wane ne sakatare, wane kaza. A'a, wane ne shugaba, wane ne sakatare, sai dai a samar a matsayin darajar da za ku dinga tsara ayyuka. Amma wa'ancan mutane ai kawai kowa yana ɗaukan kansa ne, ya karanta, ya gamsu da wannan fahimta ta siyasa, saboda haka shi ya ginu akan wannan, shikenan. Kuma za ku same su ƙofa kamar shi kansa wannan. Ai na so kafin ma in fara wannan zaman, na yi ƙoƙarin akwai mutane da na ɗan gaggamu da su a waje, ɗan wannan shigowa arewa da ne. To na so in ɗan abin da kuke kira picking mutum ɗaya, biyu, uku, huɗu, in ja su jikina saboda i zamto su ne za su dinga ɗaukan madarar lamura ɗin, tun da wannan karan kun ce za a dinga rubuta komai a taskace shi. Na yi ƙoƙari, akwai mutanen da ido na ya gansu, na kuma yi ƙoƙarin su zo kusa da ni, don na san in aka shayar da su waɗannan lamura, al'amari zai faɗi. To lamarin Hausa Fulani sai kuma gashi abin ana yin tutsu, sai na fita harkar duka. To ala ayyi halin dai wannan shine shawara ta, a ɗauki wannan suna na Warorism ɗin, wannan shine shawara ta. Kuma kamar yadda na faɗa, tsantsar yadda za mu ceci kanmu daga hannun waɗanda muke bautawa, iyayenmu suka bauta musu, kakanninmu suka bauta, to ya kamata bautan nan daga kanmu ta ƙare, don ba ta da dalili. Ba kuma za mu iya karya da tsinka wannan sarƙa ba sai mun san kanmu. Wannan zaman da za mu yi shine za mu fara fitowa da kanmu, mu suwaye, daga ina muke, kuma mu haska kowa da sifarsa. Na fatan za a yi haƙuri, wannan dai sharar fage ne kafin insha Allah mu zo mu fara yin zaman. Na muku godiya kuma musamman wannan tsari da kuka ɗauko, tunda kun ce kun zo da tsarin da dama mutane suna ta kuka cewa an yi murya ba ta fita, to ku yanzu gashi kun zo da wani abu da kuke ganin Allah yarda aka yi amfani da shi, murya za ta dinga fita, duk da cewa ma dai mutane suna cewa lamarin ya sauya a can ɗin Kano ma an tura, ina ga sun ce suna ɗan ƙara amna, amma ku yanzu kun ce ƙara za ta fita ma sosai ko? Yauwa, to shi kenan, to alhamdulillah. Saboda haka ina muku godiya.
Har yanzu dai ina nan ina faɗaɗawa inda nake son in ja jikin nawan Allah da ina nan dai, amma dai zan bi abin ta tsarin da ya kamata. Maganar gangar wa'azu kuma, in Allah da shi wancan yaro na Funtuwa, zan ko shugabanni da suke Kano su ne ya kamata su nemo gangar wa'azu. In sun samu, ana ce mata Bakandamiya, in suka shiga kasuwar Kurmi, tunda su suna kasuwar Kurmi za su samu. Kuma tunda na san kuna da himma ma, in ma dan ni iyakar sani na ba a yi ta da Hausa boko ba, da ajami ake buga ta. To Allah ya sa ni himma ku, na san ko za ku iya mai ta Hausa boko ɗin ma, ko ku ko yan uwanku na Kano ne. To alhamdulillah, yanzu dai ina ba da shawarar Warurism ɗin nan, tunda ina ta gani ma mutane sun yi accepting ɗin haka ɗin. To Allah da ina fatan dai zaman zai dinga fita ƙarƙashin wannan gamayya ta Warurism ɗin. An nemi muku fatan alheri, kuma ina godiya da alhamdulillah da kuka ba da lokutan ku kuka yarda za a yi wannan abu. Na gode ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum rahmatullahi wabarakatuh.